Madalla, masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke tattauna akan abin da ya shafi kanun jaridun wannan safiyar da muka waye gari da su. Inda a wannan safiyar ma nake tare da Muhammad Amin Kabir, ko kuma Muhammad Kabir Amin, duka sunan shi ne, wanda shi ne mu kasance a wannan safiya kuma za mu yi sharhin kanun jaridun wannan safiya. Muhammad, barka da kasancewa da kai.
Barka da kwana.
Tashi lafiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, bari mu je a kai tsaye mu tafi, ko in ce abin da bature ke cewa a shiga business kawai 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 ba. Bari mu fara da batun sha'anin tsaro, wanda da na sha cewa shine kusan adon kowace jaridar wannan ƙasa da ake tashi da shi. Bari mu kalli jihar Katsina, musamman rahoton da ƙungiyar da ƙungiyar rundunar soja ta ba da na cewa ta samu galaba akan masu tada ƙayar bayan nan, wato 'yan ta'adda, da kuma ƙwato mutanen da aka yi garkuwa da su, da kuma tare da cafke wasu daga ciki a ƙarƙashin rundunar ta Sahel Sanity. Muhammad, irin waɗannan rahotannin sun sha fitowa daga bakin rundunar tsaro waɗanda suke ikirarin sun yi nasarori akan, amma kuma wani lokacin zaka ji awanni kaɗan bayan irin waɗannan ikirari ko kuma rahotanni suke fitarwa, ko kwanaki, sai ka ji irin wannan waje ko an kai wani mummunan hari. A wannan ya kake kallon irin waɗannan rahotanni da kuma irin wannan nasarori da ita wannan hukuma take cewa tana samu, sannan kuma da irin yadda su 'yan bindiga ke ƙoƙarin ƙaryata a rahotannin da ita wannan ƙungiyar rundunar take fitarwa, musamman ta aikace yadda suke hallaka mutane da kuma yadda suke kai hare-hare, baya kuma cewa ana galaba a kansu?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato a koda yaushe, kamar yadda na sha yin bayani a baya, ita harkar tsaro idan ka tashi yin sharhi akan ta sai kana yin taka tsantsan. To amma dai bisa ga nasarorin da ita rundunar tsaron Najeriya ta sojoji ta bayyana bayanai, ina ga yau ɗin nan ne bayanan suka fita. Ita wannan rundunar ta Sahel Sanity, gaskiyar magana suna matuƙar ƙoƙari, musamman musamman a jihar Katsina da kuma jihar Zamfara. To idan ka kalli irin nasarar da aka bayyana an samu ɗin a yau, za ka ga cewa an kuɓuto da waɗansu mutane waɗanda aka yi garkuwa da su. A maganan ka kamar ka ce a baya ana ɗan ganin kamar su ɓarayin suna ƙaryata rahotannin waɗannan nasarori da jami'an tsaro suke badawa. So tari zaka ga cewa idan aka fito da irin waɗannan bayanan, zaka ga al'umma sun yi kuka cewa jami'an tsaron ba su ba da hotuna na yanayin abubuwan da suka faru a wa'annan yankuna. To yanzu idan ka kalla wannan rahoton da aka fitar, an saka hotuna na su wa'anda aka kama barayin su guda bakwai, ga su nan wuraren. Wani ma in ka kalle shi yanayin shi, wato akwai alamun kamar ya samu taɓin hankali, saboda ka san dai duk mai hankali bai shiga ya irin wannan tashin hankali. Sannan kuma akwai mutane wa'anda su kuma aka kuɓuto da su daga hannun wa'annan 'yan ta'adda wa'anda dama aka yi garkuwa da su. An ce an samu wannan nasarar ne a yankin Safana da wajen Faskari. To kuma dama wa'annan yankunan su ne abubuwan suka fi addaba. Sai kuma wancan ɓangaren na Sabuwa wanda yake maƙwabtaka da jihar Kaduna ta wajen Birnin Gwari, wannan ɓangaren har yanzu gaskiya al'ummomin da suke wannan yankin suna koken cewa har yanzu wa'annan barayin suna cin karensu ba babbaka. Dan ko a yau ɗin nan akwai wanda yake sanar da ni daga yankin cewa gaskiyar magana wa'annan barayin sun shigo sun saci mutane, har ma an kashe wani mutum guda. Kuma a wani garin da suka shiga, sun shiga shaguna, sun ce ma mutane kada su hito, ba ta su suke yi ba, amma sun shigo za su ɗauka abinci ne. Sun shiga shaguna waɗanda mutane suke sai da kayan abinci, kayan masarufi na yau da kullum, sun saci abin da suka sata, sun yi harbe-harbe a bindiga, sun tafiya su. To amma duk da yake har yanzu akwai jami'an tsaro a yankin, sai dai kuma abin da yake ɗaure ma mutane kai, har yanzu su waɗannan mutanen, wato su ɓarayin, har yanzu suna shigowa suna addaba al'umma. Duk da yake kuma wani lokaci idan sun shigo ɗin, in jami'an tsaron sun ɗan fita aka ɗan yi ba ta kashi haka, suna gudu. Amma dai har yanzu suna kwan gaba kai su je su dawo su yi ma mutane illa su koma.
So na ga kamar bayanin ka kana yanda na ji rahotanni masu kamanceceniya da juna irin wannan akan satin nan da ake. Kama abin da ya faru a abin da ya shafi a cikin jihar ta Katsina, wajen yankin da suka shiga suka nemi abu kamar da kai magana Sabuwa, sun yi magana sun je wajen abin da ya shafi abinci ne, wanda kuma irin wani rahotanni makamancin wannan sun taɓa shiga yankin da kuma irin wannan yanayin kwanakin nan suka je kuma duka a matsalar su akan abinci ne. A iya cewa kenan na ɗaya daga cikin abin da an fara daƙile masu kai musu abinci, ko kuma an fara samun, yana daga cikin galabar da ake ganin ana samu a kansu.
Tabbas wannan babban nasara ce.
Saboda idan har za su hito su zo neman abinci kawai, ba dukiya da suka saba nema ba. To haka ya nuna maka cewa lallai jami'an tsaro sun yi aiki mai kyau, sun datse hanyoyin da ake shigar da abinci zuwa ga waɗannan mutanen. Idan ba mu manta ba, 'yan satuttukan da suka wuce, still ita dai wannan rundunar tsaron ta sojan Najeriya da ma rundunar tsaron 'yan sanda ta jihar Katsina sun fitar da wasu bayanai inda suka nuna cewa sun kama wasu mutane, ciki har da wasu tireloli na shanu da aka sato daga yankin Zamfara, ana son za a fitar da su Katsinan baki ɗaya. Dan an kama su ta hanyar Jibiya ne, sun fito daga yankin Zamfara, sun biyo ta Jibiya, za su yi ta Katsina, za su tafi, wai sun ce za su je kudancin Katsina. A cewar shi wanda aka kama, wai a cewar shi, wai shanun yan uwan shi ne, saboda halin da ake ciki shine ya zo zai ɗauka ya hitar da su. So yanzu dai haka su jami'an tsaro suna bincike akan haka, kuma sun tabbatar da cewa sun kama wa'annan tireloli na shanu ɗin. So kaga abin da nake so in nuna anan shine jami'an tsaron sun yi bakin ƙoƙarin su wajen datsa duk wata mashiga wadda za a iya ɗauka abinci ko za a iya ɗauko wani abin da ake sata a hita da shi ko kuma a kai masu barayin. Kuma wani abu da suka yi shine kamar an samu wasu bayanan sirri ta inda ake kama su waɗanda ake cewa informers, waɗanda suke ɗaukar bayanan sirri suna kai ma barayin. So su ma an samu wani irin sauƙi wajen yadda ba a ba su damar su iya shiga wajen barayin, ballantana har ma su kai masu wannan ɗaukin ko wannan bayanan. So kaga wannan ma wani ci gaba ne. Lallai jami'an tsaro, kamar yanzu ina ganin an canza salon yadda ake yaƙa su waɗannan barayi ɗin.
Na'am, to idan muka koma duka bayani makamancin wannan akan da ya tsaro ɗin, kamar muka kalli zaɓen da ke tunkarowa na jihar Edo, da shi an ce hari ya fito ya bayyana cewa an kai hari ga tawagar gwamna mai ci, kusan makamancin abin da ya faru a jihar Borno, wanda sai dai mu ce wannan kowanne yana da nashi manufa, ko kuma kamar shi kaga ikirari shi yayi ikirari ga akan abin da ya sa aka yi mai harin, wanda kuma wannan ma'ana nasarta shi da irin zaɓen da ke tunkarowa da kuma duk adawa. Amma Muhammad, kake kallon sha'anin makomar zaɓe ko in ce demokaradiyya a irin wannan yanayi wanda gashi kirkire an abubuwa ba sa faruwa a da, amma yanzu saboda an san zaɓe na matsowa ga abin nan, a kusan abu ta bayyana ƙarara dalilin da yasa ake irin waɗannan abubuwan. Ya kake ganin makomar demokaradiyya da kuma shi kanshi ma abin da ya shafi tsaro, idan haka mata gwamna za a iya kai mata hari irin wannan ga daga jami'an tsaron a ciki, ya kake ganin makomar demokaradiyya a ƙasar nan, sannan kuma da shi ma sha'anin tsaro?
To wato a yanzu in ce al'amura guda biyu muke fuskanta na maganar zaɓe. Akwai jihar Edo, akwai jihar Ondo. Duk da yake na jihar Ondo za mu ga da ɗan sauƙi, ba irin wannan tashin hankali. So kamar yadda muka taɓa yin sharhi a baya akan maganar zaɓen jihar Edo, za ka ga cewa lallai zaɓen yana neman ya ƙazanta, ta yadda shi tsohon gwamnan jihar, wanda yake shine tsohon shugaban jam'iyyar APC, Adam Oshiomhole, yana bakin ƙoƙarin shi ta ko ta halin ƙaƙa ya gaya za a yi ya kai bantan shi, ya gaya za a yi har yanzu ya kasance shine wanda ake kallo a matsayin uba a jihar ta Edo. Shi kuma gwamna mai ci, ƙoƙarin shi ko ta halin ƙaƙa ya ga ya koma kamar Ya kunyatar da wancan Oshiomhole.
ya kunyatar da shi.
Mun taɓa yin magana a baya ta inda ni a nawa ra'ayin nake cewa ya kamata 'yan Najeriya su dawo cikin hankalinsu su gane cewa zaɓen shugaba ya kamata ka zaɓe shi ne bisa cancanta, bisa quality nashi na ɗan adam, me zai iya yi maka. Domin idan muka kalla duka 'yan takarar nan guda biyu na jam'iyyar PDP da na jam'iyyar APC, za mu ga a baya dai su ne suka kara. Amma yanzu an canza, wanda ke PDP ya koma APC, wanda ke APC ya koma PDP. A dukkanin waɗannan guda biyu ɗin, a baya kowannensu ya soki kowa da cewa bai cancanta ba, ba mutumin ƙwarai ba ne.
Kuma mutumin kirki
Yanzu kuma an juya, jam'iyyun nan dai ƙwaya biyu su ne suke ta wannan abubuwa ɗin. To abun da ya kawo ƙazanta a zaɓen jihar Edo shine ta inda ake kai irin waɗannan hare-hare ɗin. A ce gwamna mai ci an kai mishi hari, ka san a maganan ta kai inda ta kai. So kuma gaskiya ba abu ne mai kyau ba, ya kamata, duk da yake na ga shi kamar zan iya bari in kira shi sarki, kada ban san ko uba suke gaya mishi can shi ma ba uba of Benin.
Amma dai mu a wajen mu dai mun san
sarki muke cewa yawa. So ya hito ya yi maganganu masu ratsa zuciya inda ya yi kira ga duka ɓangarorin biyu da su kai ruwa rana a tabbatar da cewa an yi zaɓe sahihi, kar a tada hankali, kar ya kai ga cewa an kashe mutane saboda kawai ana so a samu kujerar mulki. To gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce ana rasa rayuka saboda Kawai ana so a kai madafun iko. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma barazana ne ga ita kanta demokaradiyyar baki ɗaya wacce muke takama da ita, domin ƙasashen da muka ce mun koyo ita wannan demokaradiyyar irin su America da su UK, London, su ba su irin wannan ƙazamar siyasa. To ba me ya sanya mu muke yin irin wannan ana?
To gashi kuma wasu in ka tuna satukan da suka wuce, akwai jawabin da shi shugaban 'yan sanda ya yi na ganin an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ga duk waɗanda, musamman a wannan jihohi, waɗanda aka samu da wasu makamai ba bisa ƙa'ida ba, za a ɗauki mummunan mataki. Sai ga wannan abin yake biyo baya. Wannan a iya cewa wata alama ce kenan da ko dai ba a ji gargaɗin shi ba, ko kuma a ita hukumar tsaro ko kuma duk wanda haƙƙin tsaro yake kansu da su ƙara zabura, su ƙara ɗaure abin nan ɗinsu ƙugun su da kyau wajen tunkara irin wannan matsalolin da kuma matsalar zaɓen ita kanta, tunda ba ma ranar zaɓen bace ba ta zo.
To, wato ko abin da ya sanya ni dariya shine an sha yin irin wa'annan kiraye-kirayen a ƙasar nan cewa kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. To daga inda ba a ɗaukar hukunci a yi ma duk wanda ya yi laifi, an ba da dama kenan wani ma ya je ya yi, domin wane ya yi laifi ba a wani hukuncin da aka yi mishi, don haka ni ma ina da ganin cewa ina da damar da zan iya aikata, ba abin da zai faru. So tari irin waɗannan abubuwan matsala ce babba a tsakanin al'umma, domin idan mutum ya je ya yi laifi baka hukunta shi ba, ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya riga ya ƙeƙashe kawai, zai ta yin duk abin da ya ga dama, yana ganin cewa babu wani wanda ya isa ya ɗauka mataki a kan shi. Kuma so tari zaka ga cewa su masu aikata irin wannan laifin suna samun goyon baya ne ga wasu uwayen gidansu wanda suke amfani da su daidai lokacin da ake yin siyasa, daidai lokacin da ake fita kamfen, daidai lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. A wannan lokacin ne ake amfani da su. So tari ana zarge-zargen ana ba da ƙwayoyi, kayan faɗa, waye da sauransu, duk dai don a kai ga wannan manufan.
To yanzu wannan Muhammad, mun danganta wannan da siyasa, ganin cewa wannan gwamna shi ke ci, kuma idan ana zargin kullum ana nuna yatsa ne ga shugabanni masu ci yawa, shugabanni wanda suke kan kujera.
Ga gwamna maybe,
Sai gashi wannan ta juyo, a iya cewa wannan wani abu ne daban, ko kuma siyasa takan canza da ita ma takan iya zama duk irin waɗannan abubuwan kan iya faruwa a cikinta.
To dama ita dai jihar Edo an santa da irin wannan al'amarin, domin duk in aka ce maka an zo maganan zaɓe, to ba a faye kwashewa lafiya ba, sai an yi tashin hankali, sai dai kawai a ce Allah shi kyauta. Amma dai dole dai za a raba abun nan da siyasa, ko dai ba a raba shi da shi gwamna mai ci ba, za a iya raba shi da ɗaya ɓangaren da suke ƙalubalanta shi. Duka dai abu ɗaya ne, amma kuma saboda kowa yana ƙoƙarin ya ga ya kare muradin shi, to yana ƙoƙarin ya ga ya za a iya kare wannan muradin nashi. To ko ta halin ƙaƙa su irin waɗannan 'yan siyasa suna ƙoƙarin su ga ko ta halin ƙaƙa sun kai labari.
Bari mu gangaro labarin da ke ɗauke da nasarar Yahaya Bello a kotu, wanda duk yana da dangantaka da duk abubuwan da ke tafiya a ganin cewa Siyasan idan aka duba a siyasa ta ana ƙarar da siyasan, za a zo a yi duk da wannan ƙazamin faɗace-faɗacen da aka yi, an yi wani abu makamancin haka a jihar Kogi ɗin, amma kuma ta ƙarar da su a kotu, kuma gashi ana samun nasara duka, kuma kama daga lokacin da aka gudanar da zaɓe na shekarar da ta gabata, zaɓen da aka gabatar an ji mafi yawanci rabin shi da a kotuttuka, tun da kotun ɗaukar ƙara da kuma mai sauraron ƙorafi akan zaɓe, duk ana samun nasarori.
Duka dai maganar siyasa.
Yanzu ma dai kusan wannan ai cewa dama nasarar nan da aka samu dama abu ne wanda ma 'yan ƙasa ko kuma wanda suke ganin cewa suna adawa suna ganin cewa dama wani abu ne wanda ake tsammani, ba wani abu ne wanda yake sabon al'amari. Kenan ma iya cewa a har yanzu a cikin ɓangaren shari'a ma na taka tashi rawa wajen ganin an samu irin wannan barakar da ake samu tsakanin 'yan siyasa, ko kuma dai wannan shi ma na daga cikin cancanta da ake ganin cewa an yi ne kawai ake ba wa mai haƙƙi haƙƙin shi.
To ka san dai ita kotu a koda yaushe tana amfani da hujjoji ne. Hujjar da aka bata da ita take amfani. Ka san shi zaɓen jihar Kogi an yi shi a Nuwamba na shekarar 16 ga watan Nuwamba na shekarar 2019, bayan an bayyana cewa Yahaya Bello shine wanda ya fi samun ƙuri'u mafi rinjaye, an bayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara. To daga nan jam'iyya guda biyu ce ta ɗauke shi ta kai shi kotu, akwai PDP, akwai SDP, Social Democratic Party. Then daga nan bayan ita kotun mai sauraron korafin zaɓe, wacce lokacin da ma aka yi zaman har sai da ta kai ga an kai mata hari da sauransu, irin abubuwan nan da ke wannan, aka canza mata irin wancan abin da ya faru a Edo, aka canza mata mazauni, aka dawo da ita Abuja, aka ci gaba da Sauraren shari'a.
Irin makamancin na sama ita ma. sauraron shari'a.
So daga ƙarshe dai ita wannan kotu ita ma ta yi watsi da wannan. Ita misali kamar ta 'yar takarar jam'iyyar SDP Natasha, Ta ƙalubalanci Yahaya ne a matsayin cewa shekarun da ya bayyana na tsayawa takara ba gaskiya ba ne. To kotu ta watsi da wannan. Shi kuma Musa Wada na jam'iyyar PDP, abinda ya yi korafi a kai cewa shine an yi a ringizon ƙuri'a wajen wannan zaɓen, kuma ba a yi shi cikin kwanciyar hankali ba. To shi ma dai ƙarshe dai daga ita kotun sauraren zaɓuka ɗin ta tribunal zuwa Court of Appeal, duka sun yi watsi da wannan zarge-zargen. Haka yau Litinin an zo, ko yau, jiya Litinin. So an jiya Litinin ko? Yes. So kotu ta ƙarƙashin jagorancin Muhammad Tanko ta yanke hukunci, da sauran alƙalan da suke biye mashi baya sun yanke hukunci cewa lallai sun zauna a hukuncin da waccan Court of Appeal ɗin ta yi. Don haka sun kori duka waɗannan ƙararrakin na jam'iyyar PDP da na jam'iyyar SDP. Don haka sun bayyana shi Yahaya Bello a matsayin gwamnan da ya yi nasara.
Muhammad, abin ya zo Najeriya kusan akan kalle shi a matsayin al'ada ko ta yaya zo, musamman al'adar kai zaɓuɓɓuka a gaban kotu a duk yayin da aka gama shi. Ba ganin da kuma ita hukuma ta shirya zaɓuka da kuma sa ido akan shi mai zaman kanta, wadda ake ganin cewa tana da zaman kanta. Ana samun irin waɗannan rikice-rikicen, sannan kusan ya fi yawa ne a shekara ta 2019 zaɓuɓɓukan da aka gabatar da shi, ga zaɓuka na gaba za su zo. Kana ganin cewa wannan wani abu ne ita hukumar zaɓe da kuma kotuttuka da suke sauran irin wannan zaɓen, akwai abubuwan da ya kamata a ƙara wa garan bawul a ɓangaren zaɓe da ya kamata a daƙile irin waɗannan abin domin a baiwa ita hukumomi ko in ce gwamnatoci damar su aiwatar da aiki maimakon tsayawa ana ɓata hankali akan shari'a?
To ina ganin kamar ai har yanzu akwai wani bil da yake gaban majalisa wanda suke ta koken a yi garan bawul ga harkokin yadda ake gudanar da zaɓe a ƙasar nan. Ina ganin idan wannan bil ɗin ya samu karɓuwa, aka kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu, akwai gyare-gyare da za a yi sosai a harkar da yadda ake gudanar da zaɓe a ƙasar nan. Kuma ina ganin kamar zai kawo wani sauyi idan har shugaban ƙasar ya sa mashi hannu, kamar yadda su majalisa suka yi bakin ƙoƙarinsu suka kawo wasu 'yan gyare-gyare. To sau tari dai an sani cewa a Najeriya in dai aka zo maganar zaɓe kuma har ya tai ga zuwa kotu, ba a cika samun cewa wai wanda aka kai ƙara wai ya faɗi ba. Ma'ana wanda ya ci zaɓe aka ayyana shi a matsayin wanda ya ci zaɓe, ba a cika samun cewa wai dan an kai shi kotu wai ya faɗi ba, except wannan da ya faru a jihar Zamfara. Domin shi kuma na jihar Zamfara za a iya cewa ya sha bamban da irin yadda ake kai wa'annan ƙararraki, domin shi yadda aka kai ƙarar cewa an bayyana cewa ita jam'iyyar da ta ci zaɓe a wancan lokacin ba ta ma yi zaɓen fidda gwani ba na jam'iyyar ta, shi ya sanya za abun sai ya zo daban, aka sauke kowa da kowa, wasu sabbi suka shiga.
Allah ya kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, muna ɓangaren nan ne na sharhin kanin jaridu inda ya kawo ƙarshe, da kuma za mu haɗa ku da shirin kashi na biyu na Idon Mikiya tare da Umar Faruk Musa. Masu kallon mu, mu kasance da su, amma kafin sannan bari ya sallama da baƙona. Barka da ƙoƙari.
Masha Allah, na gode ƙwarai.
To shikenan, masu kallon mu, mu kasance da shirin kashi na biyu na Idon Mikiya. Tuma da masu kallon mu, duka duka ƙarshen shirin kenan na karin kumallo na wannan safiya. A madadin bakon namu da muka kasance da shi da kuma yan uwa abokan aiki wanda suka taimaka wajen ganin cewa shirin ya kawo gare ku, sai na gabatar da shirin Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu kasance da ku a cikin wata safiyar, sannan kuma ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen mu masu biyo bayan wannan shiri, musamman ma shirin Barka da Safiya da ke zuwa kai tsaye bayan wannan shiri. Mu kasance lafiya.